In baki da gashin wacce, kashi na 20, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Cire hannun shi akan cikin nata tare da faɗin, "Bari in ce nima in ga aiki na. For please ki zama ready, I will come and pick you." Bata ce komai ba ya buɗe motar inda ta fita. Gani ta yi shi ma ya fito tare da faɗin, "Let me escort you." Har lungun gidan suka shiga, inda ya ga ƙofar gidan nasu wani iri. Ya tabbata talakawa ne na sosai. Duk sai ya ji baya son ta shiga ciki, kar wani abu ya samu baby ɗin shi. Gaba ɗaya jin shi yayi wani iri, amma babu yanda ya iya, iya dolen shi ya barta ta shiga, in ba haka ba yanzu ta yi ta fushi. Shiga ta inda ya juya akan sai ya zo ɗaukanta. Sallama ta inda Zainab ke waje tana wanki, tana turo baki, da duka alama ba ta son yin wankin ne. Sallaman Safina ne ya sa Zainab ɗagowa tana faɗin, "La, ga Safina ta zo." Ai da sauri Sumayya ta fito tana faɗin, "Wace Safin?" Ai ganin Safina ya sa ta saki baki tana kallon ta, duk wanda ya ganta ya san kallon mamaki take mata. Sumayya ita a zatanta za ta ga Safina ta canza, amma sai ta ga ta ƙara haske da kyau, ga labiyan da ta sa yayi mugun kyau. Safina ta ce, "Ina wuni, Mama Sumayya?" Ai Sumayya kai kawai ta iya ɗagawa ba tare da ta ce komai ba. Mama ce ta shigo gidan daga kasuwa da ta je. Ai ganin Safina ya sa ta saki wani irin murmushi. Safina da gudu ta yi mama ta rungume tana faɗin, "Mama na, na yi kewarki sosai." Mama ita ma dariya take yi tare da faɗin, "Yaushe kika zo?" Safina ta ce, "Yanzu. Ina kika je?" Mama ta ce, "Kasuwa na je." Nan suka yi ciki inda Safina ta sa cajar wayar da MD ya bata kiran Samsung. Mama ta ce, "Saukar yaushe? Yaushe kika shigo garin?" Ta ce, "Mun yi kwana 2 a nan." Mama ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin Safina, musamman lura da ta yi tana da ciki, domin tun da ta ganta ta gane tana da juna biyu, irin yadda ta yi kyau da haske, ga kirjinta ya ɗan cicciko, sai dai bakinta da ta lura a kumburai, amma shi ma ba sosai ba, sai dai nishaɗin da ke fuskanta ya nuna ma mama komai lafiya. Safina ta ce, "Ina baba yake?" Mama ta ce, "Ya fita, yana can majalisar su." Safina shiru ta yi, can ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, tuwo nake son ci." Mama ta ce, "Ai kin ci sa'a, akwai, bari in kawo miki." Safina ta ce, "A'a, bari in ɗauko." Mama ta ce, "Zauna abinki." Tare da fita jim kaɗan sai ga ta da tuwon, inda ta kawo mata miyan kuɓewa ɗanya. Nan Safina ta saka hannu inda ta fara ci kamar an aiko ta. Ci take tana wani lumshe ido. Bayan ta gama ta sha ruwan randa dan mama ta ɗibo mata mai sanyi. Bayan ta gama ta kwanta tana wani kashe ido, alaman ta ci ta ƙoshi, tana buƙatar hutu. Mama yau ita rai fes, ta ga ‘yarta, yanzu hankalinta ya kwanta, inda Safina na kwance ta dinga jan mama da fira, suna fira cikin so da ƙauna. Suna cikin firan sai ga Malam Shehu ya zo tare da faɗin, "Wa nake ji kamar Safina? Au, ashe ta ce. Yaushe kika zo?" Safina ta ce, "Ɗazu," tare da gaida mahaifin nata cikin girmamawa. Nan dai ya zauna tare da faɗin, "To ga ta zo, amma da kin ta sani a gaba akan sai na kawo miki ita, gashi ita ta zo da kanta. Ke tsaya ma, amma lafiya kika zo? Ina mijin naki?" Safina ta ce, "An jima zai zo ya ɗauke ni, amma ni baba gaskiya bana son auren ni Kamal ni." Tas mama ta bige mata baki tare da faɗin, "Kin ci gidanku mara hankali, kina da aure amma ki dinga faɗin wani kike so, kin san hukuncin yin hakan kuwa?" Shiru ta tana turo baki alamar ranta ya ɓaci, dan mama za ta ce haka? Malam Shehu ya ce, "Bar ja'ira, ana kai ta tana roƙa, kina cin daula amma kina neman yin tsiya, ke ga marar tunani, in bar da abinki ina ke ina tunanin wani Kamal, kin samu uban Kamal wajen dukiya." Saboda hawaye ne fara fitar mata a ido, domin ita har ga Allah ba ta son MD, kuma uwa uba ba ta taɓa son dukiyar shi ba. Duk irin son motar ta, motar MD bai taɓa burge ta ba, domin komai nashi haushi yake bata. Yau ce kawai ta ɗan ji daɗin kyautar da yi mata na waya. Mama ta ce, "Na ɗauka komai ya wuce, ga ki har kin samu ƙaruwa amma." Malam Shehu ya katse mata magana ta tare da faɗin, "Kina nufin ciki gare ta?" Mama ta ce, "Eh." Safina kunya ta jiya kama ta, ta ya aka mama ta san tana da ciki? Ko dai MD ne ya faɗa musu? Kai anya a'a, to ta ya ta san tana ɗauke da ciki? Malam Shehu ne ya katse Safina ɗin da faɗin, "Shi ina mai gidan?" Cikin hawaye ta ce, "An jima zai zo." Malam Shehu tashi ya fita yana faɗin, "Ko da ina majalisa in ya zo ki kira ni in dawo, bari in baki namba ta, na canza layi, an sace wancan." Safina kunnan wayar ta ta yi ta rubuta namba ɗin shi, sannan ta kira shi ya ga namba ɗinta.
Inda tana gama saving, kamar jira yake yi, sai ga kiran MD ya shigo waya. Duk da bata san namba ɗin ba, sai da jikinta ya faɗa mata MD ne. Ɗauka ta yi tare da sawa a kunne, kamar ta sani ta ji muryar shi yana faɗin, "Ya kike?" Cikin dashewar murya ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Safina, mai ya same ki? Mai aka yi miki? It seems like kamar kin yi kuka." Ta ce, "Ni ba kuka ne ba, bacci nake ji." Ya ce, "Okay, kin ci tuwo ɗin?" "Mhm." Kawai ta ce mai dan ba ta son wani sauraren shi domin takura mata yake. Ita gaba ɗaya wayar ma a takura take yin shi. Kamar ya lura da hakan ya ce, "Ki kwanta ki huta kafin in zo, ko in zo in ɗauke ki mu tafi gida ki yi sleep ɗin a can?" Ta ce, "A'a, a nan zan yi." Ya ce, "Okay, ki gaida min da baby na." Kashe wayan tai tare da turo baki. Mama idan tana kanta ta ce, "Safina, anya lafiyan ki kalau kuwa?" Safina shiru ta yi tana jin mama, amma gaba ɗaya ranta a cakule yake. Inda mama ta ci gaba da faɗin, "Safina, na san har yanzu Kamal ne a cikin ranki, to amma ina son ki sani, tunda Allah ya sa ba shi ba ne mijinki, sai ki yi haƙuri ki rungumi mijinki. Ko kin san laifi ne babba ki dinga furta wanda wani kike so bayan kina da aure? Ina son ki sani kowace mace tana da nata kaddaran." Safina hawaye ta fara yi, inda mama ta ci gaba da faɗin, "Idan kika yi haƙuri kika bi mijinki, komai zai zo miki da sauƙi. Kar ki biye maruɗin zuciya, Allah shi ne ya san daidai." Haka mama ta bata baki tare da nuna mata yadda za ta bi ta riƙe mijinta da kuma haƙuri. Sai da ta gama sannan take faɗa mata shi ma Kamal ɗin zai yi aure, domin kuwa wata taji tana faɗa duk kun, wato wata tana faɗa, "Kun hana ‘yarku Kamal, gashi shi ma zai yi aure." Saboda wani dum-dum ta ji, kenan dama Kamal ba son ta yake ba, duk yaudara ne. Sai kuka wi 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 wi, lalle Kamal ya yaudare ta in dai da gaske aure zai yi. Ganin haka yasa mama ta taɓa baki tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya, amma kin yi nisa wallahi." Safina dai kukanta ta sha, inda ƙarfe 4 da wani abu MD ya kira ta akan zai shigo cikin gidan ya gaida mamanta. "To," kawai ta ce tare da faɗin, "Ka shigo." Kallon mama ta ce, Wai zai shigo?" Mama tashi ta yi ta sa hijab tare da faɗin, "Ba za ki je ki shigo da shi ba?" Sallama ɗin shi ne yasa Safina amsawa tare da faɗin, "Gashi nan." Wani irin kallo mama ta yi mata, inda ta tashi ta shigo da shi. Kallo ɗaya yama fuskanta ya gane a ta sha kuka, domin ga ɗan hawaye nan a fuskarta har yanzu bai goge ba. Shiga ɗakin yayi wanda babu kujeru da duma aka shimfiɗa mishi a kan ledan ɗakin, inda ya zauna tare da gaida mama cikin girmamawa. Mama ta amsa da lafiya, ya aiki? Ya amsa cikin girmamawa. Ya yi wajen minti 5 kafin ya tashi bayan ya ajiye ma mama kuɗi 1,000 ɗaya bandar uku, 300,000 kenan, sannan ya fita. Mama ganin kuɗi da yawa ya sa ta ce Safina ta maida, yayi yawa. Safina ta ce, "Ai kyauta ya baki, bai dace ki maida ba." Amma dai da ƙyar ta amince, inda Safina ita ma ta mata sallama ta so ta je kasuwa ta siyo maɗaci domin cikin ya zube, amma bata samu ta je ba. Amma tun da ya bar ta har ta fito yau, ta san za ta ƙara fita. Safina har cikin ranta ta ji daɗin kyautar da ya yi wa mama. Ita abu ɗaya ne ba ta so, wannan cikin da ke jikinta. Gashi kuma Kamal zai yi aure, gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa. Mota ya buɗe mata ta shiga, inda ya shiga shi ma ya tada motar direct majalisar babanta ya nufa, inda ya faka motar ya gansu suna ta shan shayi, sai faman musu suke. Gaba ɗaya Safina cikin ta yi sanyi, har ga Allah ba ta son wannan zaman majalisar da babanta yake. Tana matuƙar jin haushin abin, gashi ana musu kallon mutanen banza tunda ba su da aikin yi sai zaman majalisa. Fita MD ya yi, inda 'yan majalisar na ganin MD suka fara miƙa mishi hannu, ciki na rawa, ciki har da sarkin, wato har da sarkin nashi. Safina wani irin baƙin ciki ya kama ta, gashi dama ya ce sai da mishi ita aka yi, yanzu kalli abin da mahaifin nata ke yi. Na MD ya rarraba musu kuɗi, inda suka keɓe da Malam Shehu. Ban san mai suka tattauna ba, ya nufi mota can sai gashi da wata bakar leda, kuma da duka alama kuɗi ne ya ba Malam Shehu, sannan ya dawo mota suka wuce. Safina ranta ɓace ta kumbura kaman za ta fashe. MD ya ce, "Ya daina gakin kumbura? Please ki daina wannan fashin, just for my baby sake. Kin ga, just to make you happy yau har gidanku na je, ke ma just make me happy." Safina ta ce, "I will not, ba zan taɓa making naka happy ba. Let me tell you, a kullum ina burin in ji kana kunci. I hate you, MD, I hate you, ka cutar da ni." Sai kuma ta fashe da kuka.
MD taka birki yayi inda ya tsayar da motar, idon shi na kanta, ya ce, "Safina, I'm begging you, ki duba girman Allah ki yi haƙuri, na roke ki dan Allah." Safina bata shiru ba, sannan bata yi magana ba. Ganin har yanzu tana kukan ta ki ta yi shiru yasa ya saka hannun shi a kai alaman damuwa. Ya yi wajen minti 3 yana sauraron kukanta kafin ya ja motar inda ya nufi gida. Har suka isa gidan bata daina kukan ba. Suna isa ta buɗe ƙofar motar inda ta fara saurin ta shiga cikin gidan. Binta yayi da sauri domin ganin saurin da take yi, hannunta ya riƙe. A haka suka shiga falon gidan inda ya kalle ta tare da faɗin, "What do you want?" Cikin fushi ta ce, "Divorce." Shiru yayi na wajen minti 2 kamar yana tunani. Can ya nisa ya ce, "Okay, I will divorce you kamar yadda kike buƙata, but sai kuma ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce, "Daga ranar da kika haihu zan rabu da ke kamar yadda kika buƙata, I promise, but ke ma ina son ki min alkawari cire ma kanki duk wata damuwa har zuwa sanda zaki haihu." Yana gama faɗin haka ya yi bedroom ɗin shi domin ya huta. Safina kam jin haka ya sa daɗi ya lulluɓe ta tare da goge hawayenta. Ita a duniya ba ta da burin da ya wuce yau a ce MD ya sake ta. Aisha ce zaune a kan gadon ɗakin hotel, daga duka alama akwai wanda take jira ya zo. Jim kaɗan sai gashi an fara mata knocking. Tashi ta ta buɗe ƙofar ba tare da ta tambaya ba. Ahmad ne tsaye a bakin ƙofar. Wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Amma sai ka shanya ni, amma ka shanya ni wallahi." Ya ce, "Sorry baby, kin san yanayin aiki da kika sa aka samar min ne, ba na samun hutu ko kaɗan." Shiga ɗakin yi inda ya tura ƙofar. Bayan sun shiga suka zauna, Aisha ta ce, "Na kira ka just mu yi serious magana. Ahmad, na sa an samar maka aiki just saboda ka samu abin yi domin mu yi aure, but na ga tun da ka samu aikin na ga kana share ni, da kana magana sai ka ce yana yin aiki. In wannan aikin zai hana ka magana da ni, ai sai in yi magana a baka wani wanda zaka dinga samun time ɗina." Tashi yayi daga inda yake inda ya nufe ta tare da kamo ta ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "Come on baby, I'm so sorry," tare da rungume ta. Aisha tana matuƙar son Ahmad. Riƙe ta ɗin da yayi wanda ya sa nan take ta fara jin sha'awar kasancewa da shi. Ahmad ganin yanda take narki mai yasa ya fara gwada sa'ar shi. Dama ya saba hulɗa da manyan mata, balle Aisha karama. Nan take ya fara shafa ta da sunan yana lallashinta akan ta ƙara haƙuri, shi ma yana mugun kewarta, musamman kwana 2 da bai ganta ba. Za ta yi magana ya juyo ta inda ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta sosai. Ai tuni Aisha ta ba da kai inda ita ma ta fara miyar da martani. Ganin haka yasa ya ce ya samu bonanza. Da farko bai yi zaton za ta yarda ba duk da a club suka haɗu, amma sai gashi cikin sauƙi zai sha romanta. Tsotson bakinta yake sosai. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi ya fara murza mata nono. Duk da haka bakin shi na cikin nata bai cire ba, an hannun shi yana kan nonon nata yana shafa mata su. Ahmad ganin tsayuwar bai yi mishi ba yasa ya ja ta sakai gado inda ya kwantar da ita. Shi ma ya kwanta, rabin jikin shi na kan nata yana kissing ɗinta, inda a hankali ya zage mata zip ɗin riganta tare da cire mata brassiere ɗinta ta baya. Gaba ɗaya nononta suka bayyana a waje. Nan ya kai bakinsa kan nononta inda ya fara sucking nipples ɗinta yana kaɗa harshen shi a kai tare da tsotsa kaman alawan madara, in ji 'yan Kano. Leslie Aisha gaba ɗaya sai wani irin nishi take kaman ya sa mata mai gaba ɗaya, inda lokaci ɗaya ya sa hannun shi akan pin ɗinta, wato ɗan tsakanta, shafa wajen yake yana ɗan ja tare da danna wajen, yana tura hannun shi yana cirewa. Not noted. Ɗan tsaka shine pin kuma shine jin daɗin kowace mace. Da yawa mata suna faɗin ba sa releasing yayin saduwa, wasu su ce ba su san ana yi ba. Akwai wacce ta taɓa tambaya na, dama ana yin releasing? Wasu suna tambaya ta ya ake yi, ya zan yi in yi releasing? To ina son ku bani aron kunnen ku kaɗan, zan yi bayani but ba mai tsawo ba, musamman akan mata da suke cewa ina pin ɗin yake, wato ɗan tsakan. Na san wasu will call me yar iska ko ban da kunya. Yeah, you can call me with whatever name you want, but zan faɗa abin da yake cima mata da yawa tuwo a ƙwarya. If you like ki fahimta, in baki ga dama ba is your own cup of tea. Mace da namiji yayin da suke saduwa, wato sex, dukansu ana son kwanciyar hankali. Like example, Safina and MD, sanda yake sex da ita ba ta so, an hakan yasa gaba ɗaya baya jin daɗi. Mata kala-kala ne. Akwai macen da take da ruwa sosai, ko da taɓa ta aka yi za ta fara zubar da ruwa.
Wata kuma sai an sa mata sandar girma a cikin HQ ɗinta za ta fara zubar da ruwa, wata kuma haka Allah ya yi ta, ba ta da ruwa a cikinta, a bushe take. Irin wannan mata suna samun matsala sosai, domin daga namiji ya shige ki ya ji wajen dry, duk sanda yake miki to wallahi zai ragu, domin ya ji kandas babu romo. Kuma macen da ba ta zubar da ruwa, namiji wahala yake sha idan yana sex da ita, maimakon daɗi sai dai ya ta shan wuya. Sai dai kuma kowace mace tana da irin size ɗin sandar girman da take da buƙata. Wata ta fi son ƙarama, wata babba, wata medium. Banana ɗin maza sun kashi kala bakwai, kowanne yana da suna. Haka shi ma na mata sun kashi kala bakwai, kuma kowanne akwai irin size ɗin da ya kamata a ce mutum ya samu, sai dai ba a gwaji balle a gane. Amma idan kika samu babba ko ƙarama, za ki iya tafiyar da shi. Ma'aurata da yawa suna sex ba tare da jin daɗinsa ba, sai dai akwai wasu abubuwa da mutane ba sa kula da shi kamar haka. Basir: muddin mutum yana da cutar basir ko ba to ba zai taɓa jin daɗin sex ba. Basir yana raunata joystick ɗin namiji, kuma idan ya raunata shi ba zai ji daɗi ba. Haka ke ma ba za ki ji daɗi ba. Kuma basir yana kashe joystick ɗin namiji, so it's better ki dinga nema ma mijinki maganin basir. In shi baya nema yana sha, sannan ke ma ki dinga sha. Rashin cikakkiyar lafiya ma yana hana oga jin daɗin sex. Zaki ga mijinki yana fucking ɗinki, amma ba wai yana jin daɗi ba ne. Haka ke ma da ake fucking ba wai daɗin kike ji ba, har sai ya zo yin releasing shine zai ji daɗin fitar maniyi. Haka ke ma ta gefen ki. To wannan ba ku san daɗin sex ba, ya kamata ku nemi doctor don ya baku magani. Sannan yawan cin abu mai zaƙi da kuma maiƙo yana danƙarewa a marar mutum, inda zai daskare a marar mutum yana hana joystick motsawa. Haka ke ma zai hana ki fitar da ruwa, sannan yana kashe ma namiji gabansa. Haka ita ma mace, tunda baki zubar da ruwa, ai wajen ya mutu. So in ma kina son zaki is better ki dinga shan maganin zaƙin saboda tsoro ba don tsoro, wato saboda tsaro ba don tsoro ba. Yawaita yin sex akai-akai yana contributing wajen hana jin daɗin sex. Sex is like a food. When you are hungry, you will look for food. When you don't, zaka ji abincin ya fita ranka. To shi ma haka sex yake. Wasu idan suka ji sha'awa ana biyan buƙata, sai oga ya juya miki baya, ke ma ki juya mishi, cause kun ci ya fita ranku. Ana so ku dinga ba ma juna time har ku ji kuna marmarin juna sosai, yanda idan kuka yi za ku so ku manne tare, ba wai a juya baya ba, kuma hakan zai sa ku ji daɗi sosai. But ban ce dole ba fa, cause wasu ba su da haƙuri. Yanda akwai harijin namiji, haka akwai harijar mace. Akwai sha'awar ƙarya wanda idan namiji ya kalli mace sai ya ji yana son yin sex da ita, which kuma babu abin a ransa. Irin wannan abin ko da ya afka ma mace, babu daɗin da za ta ji, cause shi ma ba wai wani ƙarfin sha'awan gare shi ba. Haka shi ma ba daɗin zai ji ba. Amma sha'awa ta gaskiya shine idan namiji ya kalle ki, banana ɗin shi za ta miƙe, ya ji kamar na sosa mishi ko tsungulin, wato kamar ya ji kamar ana sosa mishi ko tsunguli. Wannan ita ce sha'awa. Kuma idan ya sa banana ɗin shi cikin HQ, wani irin daɗi zai ji kamar ya suma, saboda akwai ƙarfin sha'awa ɗin. Haka ita ma matar da yake saduwa da ita za ta dinga jin daɗi, and even ko ba sex take da shi ba, daga ta tuna sai ta ji tana nishaɗi. So it's better namiji dinga tattaro ƙarfafan sha'awa before ya neme ki. Sai kuma ƙarancin maniyi yana hana jin daɗin sex. Almaniyi shine yake motsa sha'awa bayan an yi romancing, domin yana taruwa waje ɗaya yana son fita. Haka ita ma macen, maniyi yana sauka daga ƙirjinta ya taru waje ɗaya. At this time namiji zai ruɗe, burin shi ya saka banana cikin HQ saboda fitar da maniyi. Matar ita ma at that time za ta ji banana ɗin take buƙata a cikin HQ ɗinta. Wasu matan ma idan namiji ya tsaya wasa, su suke kamowa don su saka. Idan suka saka a lokacin, za su ji wani irin daɗin wanda zai kusar tafiyar da hankalinsu saboda wadataccen maniyi da suke da shi. An irinsu idan suka zo yin releasing, to za su ji kamar za su suma saboda daɗi da kuma fitowar maniyi mai yawa. Dan wannan abin da na faɗa, duk da ba duka na faɗa ba, I'm sure idan mutum ya yi amfani da shi, it will help wajen gyara zamantakewa, and hakan zai sa a ji daɗi tare da samun lafiya. Shi pin yana gaban mace ne. Idan kina period, akwai wani waje a samanki, ba cikin HQ ɗin ba, inda za ki ga wani abu kamar nama yana fita ta wajen. To nan ne pin.
Ko kuma idan kika saka hannunki a saman HQ ɗinki, ba inda ake saka banana ba, za ki ji wani tsini kina taɓa wajen, ke da kanki you feel something. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.